Ga kanun labaran duniya. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce an samu tashin farashin makamashin gas na girki da kaso sama da 44 a cikin shekara ɗaya. Jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar sun halaka 'yan bindiga biyu tare da jikkata ɗaya yayin wani harin da suka so kai wa shingensu a jihar Agadas da ke arewacin ƙasar. A Sudan, masu aikin ceto na ci gaba da lalubo mutanen da suka makale bayan zaftarewar ƙasa ta afkawa Darfur. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce bai taɓa adawa da shiga Ukraine cikin ƙungiyar tsaro ta NATO ba. Ga labaran yadda suke. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce an samu tashin farashin makamashin iskar gas ɗin girki a ƙasar, wanda ya ƙaru da kashi 44.51 a cikin shekara ɗaya. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
A cewar rahoton da hukumar ta NBS ta fitar a watan Yulin shekarar bara, farashin keji 12.5 na makamashin gas ɗin girki bai wuce naira 14,261 da kwabo 57 ba, sai dai a cikin shekara guda farashin ya yi tashin goron zabi zuwa naira 20,609 da kwabo 48. Ko yaya 'yan ƙasar da ke amfani da wannan makamashi suka ji da wannan lamari?
Da yake nasa a ɗabi'a ta ba wani constant price a stations ɗin, kowanne yana da farashinsa. Amma da ya kamata hukumomi su shiga wannan sabgar.
Sunana Rukayya. Gas dai ya zama na kaman jagora ne na yau da kullum. Gas ɗin da mutum yake ɗan maneji da shi ɗin gaskiya is not encouraging at all at all.
A baya dai gwamnatin Najeriya ta sha ɗaukan mabambantan matakai don ganin ta daƙile tashin farashin makamashin. Alhaji Muhammad Hassan, shugaban kamfanin gas na Skymark Energy and Power, ya ce yawan kuɗin harajin da ake biya wajen shigo da makamashin na daga cikin dalilan da suke sanya tashin farashinsa.
Akwai kuɗi da ake biya na dakonsa daga inda ake kawowa a waje, kuma akwai haraje-haraje da ake ɗaura masa ta ɓangarori daban. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ɗaga farashin shi, kuma a duniya gaba ɗaya ma ya ɗan hau.
A Najeriya iyalai da dama ne a yanzu suka dogara da makamashin gas wajen yin girki saboda sauƙin sa. Sai dai wannan dalili wasu na ganin cewa za su koma amfani da gawayi. Ka misali, RFI Hausa.
To, gwamnatin tarayyar Najeriya ta shaida cin karo da tarin matsaloli masu nasaba da kuɗi waɗanda suka sa ta kasa sauke nauyin da ya hau kanta na kula da manya da ƙananan ofishoshin jakadancinta a ƙasashen waje. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a ranar Litinin, kakakin ministan harkokin wajen Najeriya Kimiebi Ebienfa ya ce matsalar ƙarancin kuɗi da kuma sauyin shugabanci da ake samu sun sa an kasa biyan sabbin ma'aikatan da aka ɗauka albashi gami da hakkokinsu da biyan haya da dai sauransu. To a Jamhuriyar Nijar, sojojin Jamhuriyar Nijar ne suka kashe 'yan bindiga a akalla guda biyu tare da kama ɗayan a wani harin da 'yan bindigar suka so su kai a yankin Agadas da ke arewacin ƙasar. Rahotanni sun ce harin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na safiyar Talata. Sojojin Jamhuriyar Nijar sun kashe 'yan bindiga tare da kama ɗayan. Sai dai a nasu ɓangare sojojin Nijar sun rasa jami'in Garde Nationale ɗaya, yayin da wasu kuma suka jikkata. Haka ma sojojin na Nijar su yi nasarar kwato makamai da kuma na'urorin sadarwa daga hannun 'yan bindigar. To tsanantar har-haren 'yan bindigar Lakurawa da ke tsallakawa daga ɓangaren jihar Kebbi ta tarayyar Najeriya zuwa garuruwan da ke cikin jihar Dosso a jamhuriyar ta Nijar na ci gaba da gurgunta harkokin yau da kullum, ciki har da kasuwanci. A cewar Alhaji Abubakar Yahaya, wanda ke kai da kawo tsakanin jihar Dosso a jamhuriyar Nijar da kuma Kan Giwa da ke jihar Kebbin Najeriya, ya bayyana mana halin da ake ciki a yanzu.
Waɗanda mutane yanzu haka magana da ake suna tunanin su komo jihar Dosso da zama ko kuma su yi wajen irin garin Gaya, saboda ya fi tsaro ko ga karakara, saboda karakara jami'an tsaron karakara da an kira su an ce ga matsala, da gudu ne suke zuwa. To babban abin daga haɗina su wata hubbasa ruwa suka gitta motocin su ba su iya shiga ruwan nan. Yanzu wani gari na nan da aka ce Maki Zamu, garin ya tashi radda garin nan ruwa ya mamaye, kuma ran nan yan bindiga suka zo suka kwashe musu dabbobi. To in ka kama daga nan har ƙasar Gingi haka Abin ke tafiya, masu garuruwa daban-daban daban-daban duk sun gudu, babu wanda a garin su sai dai yan uwa. Jami'an tsaro na jihar Dosso, sojoji, Allah shi musu albarka, suna ƙoƙari ƙoƙari ƙwarai. Amma babban matsalar da akwai, su jami'an tsaro na Najeriya yan an kira su ba su zuwa. Babu ma jami'an tsaron wanda duk ya tashi yanzu da garin Karakara sai ya kai garin Kangiwa, babu jami'an tsaro. In ka ga jami'an tsaro na Nijar ne, ba na Najeriya ba ne.
Wani wato mazaunin birni da ke kan iyakar Nijar da Najeriya, Alhaji Abubakar Yahaya. Ta ƙungiyar kare hakkin bil'adam Amnesty International ta soki matakin gwamnatin sojin Burkina Faso na haramta auren luwaɗi da maɗugo, inda ta buƙaci da ta sauya matsayinta. A sabuwar dokar da 'yan majalisar dokokin riƙon ƙwarya suka amince da ita, za a ɗaure duk wanda aka samu da laifin neman maza ko luwaɗi shekaru 5 a gidan yari. Burkina Faso ce ƙasa ta baya-bayan nan da ta samar da dokar a tsakanin ƙasashen Afirka. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kan ƙaruwar takaita incin walwalar jama'a a Kamaru a daidai lokacin da babban zaɓen ƙasar ke karatowa. Babban kwamishinar hukumar kare hakkin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk a jiya Talata ya soki matakin gwamnatin ƙasar na takaita incin walwalar jama'a gabanin zaɓen shugaban ƙasa da ke tafi. A cikin wani sako da ya wallafa ta shafin Satuk, ya buƙaci hukumomin Kamaru da su ɗauki matakan kawo ƙarshen lamarin tare da shirya tsabtaccen zaɓe da zai baiwa kowa incinsa. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Har yanzu ƙungiyoyin agaji na ci gaba da aikin zakulo mutanen da zaftarewar ƙasa ta binne a yankin Darfur, wadda ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutum 1,000. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana wannan rahoto.
Yayin da ake ci gaba da laliban waɗanda suka makale, ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasashen duniya da su agazawa ƙasar bisa halin da ta samu kanta na girgizar ƙasa. Babban mataimakin jami'in da ke kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Anthony Jarrard, ya ce yana da wuya a tantance girman lamarin ko kuma takamaiman adadin waɗanda suka mutu sakamakon yadda jami'an su ke shan baƙar wahala wajen isa yankin. Girgizar ƙasar dai ta afkawa ƙauyen Tarasin da ke lardin Darfur ne wadda ke kudancin ƙasar, tare da hallaka kusan dukkan mazauna ƙauyen. Tun a jiya Talata, gwamnan lardin na Darfur Minni Arko Minawi ya bayyana lamarin a matsayin abu mafi muni da aka taɓa gani a yankin.
To akalla sojoji huɗu da tsigeru 10 sun mutu a wani sabon faɗin da ya barke wanda ya kai ga kama mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar a Sudan ta Kudu, in ji wata majiyoyin soji. Dakatar baya-bayan nan da aka yi wa Machar, wanda baya ga miciji da shugaban ƙasar Salva Kiir, ya haifar da kiraye-kiraye daga ƙasashe daban-daban na ƙetare inda suka buƙaci a kaucewa sake fadawa yaƙin basasa. Wata kotu a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a jiya Talata ta yankewa tsohon ministan shari'ar ƙasar Constant Mutamba hukuncin ɗaurin shekaru 3 na aikin ƙarfi da kuma 5 na haramta masa yin aikin gwamnati kan laifin sama da faɗi da dukiyar jama'a. An zargi tsohon ministan mai shekaru 37 a duniya da laifin batar da dala miliyan 20 domin gina sabon gidan kaso a Kisangi da ke arewaci maso yammacin ƙasar. Ana sauraron waɗannan labaran daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce bai taɓa adawa da shiga Ukraine cikin ƙungiyar Tarayyar Turai ba, kuma a baya ya yi tsammanin za a iya cimma matsaya kan tabbatar da tsaron Rasha da Ukraine ba tare da an kai ruwa rana ba. Abida Shu'aibu Barazana ɗauki da ci gaban labarin.
Putin ya yi waɗannan kalaman ne yayin halartar wani taron ƙarfafa alaƙar tsaro tsakanin Rasha da China da kuma Koriya ta Arewa. A maimakon amfani da kakkausan harshe kamar yadda ya saba, cikin kalamai masu sauƙi, Putin ya bayyana zarge-zargen take haƙƙin ɗan adam da ake yi wa Rasha a matsayin yunkurin wasu marasa makama da ke son shafa musu baƙin fenti ko ta halin ƙaƙa. Kazalika, Putin ya ce tilastawa Rasha aka yi ta ƙaddamar da yaƙi kan Ukraine saboda yunkurin ƙasashen yammacin Turai na taimakawa ƙungiyar tsaro ta NATO don samun damar mamaye yankunan da suka taɓa kasancewa a ƙarƙashin tsohuwar tarayyar Soviet. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine tare da shugabannin ƙasashen yammacin Turai da ke mara mata baya suka bayyana shakku kan ikirarin Putin na cewa yana son kawo ƙarshen yaƙin Ukraine.
To shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce shirin mamaye Gaza da Isra'ila ta kaddamar ba zai taɓa kawo cikas a yunkurin samar da ƙasar Falasɗinu ba.
Macron ya rubuta a shafinsa na X cewa babu wani hari ko cilasta kwashe al'umma da zai karkatar da hankalinmu daga burin da muka sa a gaba ba, wato da tuntuni ya gana da sarkin Saudiya Muhammad bin Salman. To masu ruwa da tsaki kan sha'anin shari'a a Najeriya sun sabunta korafin da suke yi akan matsalar jinkiri mara tushe wajen gudanar da shari'o'i ko yanke hukunci kan waɗanda ake tuhuma da aikata manyan laifuka, musamman na ta'addanci. Korafin ya sake bijirwa ne la'akari da yadda cikin kankanin lokaci mahukuntan ƙasar Finland suka zartas da hukunci kan Simon Ekpa, wani mai ikirarin neman kafa ƙasar Biafra a Najeriya, a daidai lokacin da a Najeriya ake da tarin ire-irensa da ake jan kafa wajen yanke musu hukunci. Kan wannan, Nura Ado Suleiman ya tattauna da barista Al-Zubair Abubakar, lauya mai zaman kansa a Najeriya.
Da farko kaga Najeriya ta'addanci da ya kai shekara 18 kenan bana, kuma a shekara 18 ɗin nan ana ma ƙarfafa 'yan ta'addan ne.
Ta yaya kenan, barista?
Ba su fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba, amma waɗanda suke gwamnati sun ƙi su samu ƙarfi a zukatansu da kuma amfani da ƙarfin iko su murƙushe su. To waɗanda kuma aka kama aka gurfanar a gaban alƙalai, na tabbatar da cewar ba kuma wani ɗan jarida a Najeriya da yake da rekod cewa a cikin waɗanda aka kama mutum 20 an masu hukunci, babu.
Me yake janyo wannan tsaiko, barista?
Ana ƙarfafa su ta yadda mahukunta ba sa ɗaukan matakan da ya dace a ɗauka a kansu. Na biyu, waɗanda ake kaiwa kotu suna amfani da wani tsari wanda da Turanci ake ce mashi technicality, wani tsarkakiya ne a doka wanda yake ba da dama a yi ta jan shari'a.
Tunda da doka aka yi amfani wajen ƙirƙirar waccan sarƙaƙiya, babu wata hanya ta dokar da za a warware ita wannan sarƙaƙiyar?
To ai in aka ɗauko hanya da za a warware, tunda lauyoyi na ciki, su kuma sun san lago da ake kamawa don a tsinke wani harka na shari'a, to sai su yi ta jan shari'an. Shine zaka ga an shigo da cewar alkali ba zai yi adalci ba. Don haka sai a rubuta takarda cewa wannan fayil na wannan shari'a a maida shi ga alkalin alkalai na wannan kotu don a canja musu alkali.
Barista, da a ce za a baka wuƙa da nama, wani mataki za ka ɗauka ka gyara wannan matsala?
Kaga tsarin alƙalanci kuɗi ya lalata shi. Na biyu, hukumomin alƙalanci waɗanda suke ɗaukan alƙalai ba sa ɗaukan alƙalai bisa cancanta. Suna ɗaukan alƙalai ne bisa ko ɗanmu ne, surukinmu ne, ɗan ɗan uwanmu ne. A matsayinka na ɗan jarida za ka iya bincikawa, ka fara daga Supreme Court. Ka kira sunan alƙalai Supreme Court ɗaya bayan ɗaya. Ka zo ka kira alƙalan da suke Court of Appeal ɗaya bayan ɗaya. Ka zo High Court na Najeriya ka kira alƙalai ɗaya bayan ɗaya. Wallahi ina tabbatar maka za ka ga duk 'yan uwa ne. To wannan tsari na ɗaukan alƙalanci a Najeriya da hukumomi suke yi sai an gyara. Inda ni ne Chief Justice of Nigeria, kamar yadda ka ce, wallahi babban garan bawul zan yi, kowa ya tafi. Shi yasa ka ga ba ma a ta'addanci ba, shari'u da yawa ba za su iya yin adalci ba. Wani yayanka yana Court of Appeal ko wani babban kotu ya ce ga yadda za ka yi. Wani ɗan siyasa wanda ya sa baki a ɗaukanka ya ce ga abin da yake son a yi. To ya za a yi a samu gaskiya a wannan tsari?